Ga ɗan uwana, abokina.
Ƙaninka.
To, ƙanina.
Yawa.
Muhammad Sani Abacha ya kawo mana ziyara, kuma ziyara ta inganta danƙon zumunci. Mun tattauna da shi, mun yi maganganu muhimmai waɗanda muke sa ran in Allah ya yarda za mu zo mu haɗu. Dama tafiyan nan ɗaya ce, wasu dalilai suka sa aka taso su daban-daban, wanda yanzu muka ga lokaci ya yi a zo a haɗu, wanda gaskiya na fi kowa murna, na san shi ma yana murna na wannan ƙuduri, kuma na tabbata mutanen jihar Kano su ma za su yi murna ganin yadda aka zo aka haɗu. Kowa a cikinmu ya san irin halin da jihar Kano take ciki a yau ɗin nan. Jihar Kano tana buƙatar ceto. Saboda haka ba mu 'yan siyasa ne kaɗai ba, duk wani ɗan kishin ƙasa mai daraja, ɗan jihar Kano wanda yake cikinta da wanda yake waje, to akwai buƙata ya zo a haɗa kai da shi a yi aikin da ya kamata. A jawo a haɗa kan al'umma ranar 9 ga watan mai kamawa, watan uku nan, mu zo mu haɗu mutanen nan, mu fitar da su daga gidan gwamnatin jihar Kano, domin zamansu ni ba na shakka cutarwa ne a gare mu gabaki ɗaya. Wannan mutane sun kashe harkar ilimi, wa'annan mutane sun kawo rabe-raben kai a jihar Kano, sun kawo gaba da ƙiyayya. Waɗannan mutane sun haɗa abubuwa waɗanda suke musamman rabe-raben kai na malamai da suka kawo, kai har ma sarakai da 'yan kasuwa, banda maganar talaucin nan da yake ko'ina a wannan jiha. Muna gani Allah ya kawo mu lokaci, kuma yanzu na daɗa samun ƙarfin gwiwa ta wannan ɗan uwa nawa da ya kawo wannan ziyara, wanda in Allah ya yarda in muka haɗu muka yi aiki, to su ma dai gwamnatin yau na tabbata ba za su iya bacci ba, domin sun san me zai biyo baya na ƙarfi da ƙarfe wanda za su haɗu guri ɗaya a tumɓuke wannan ruɓaɓɓiyar gwamnati da take jihar Kano. Saboda haka a madadin duka 'yan kishin ƙasa na wannan jiha tamu ta Kano, ina yi musu barka da zuwa, da shi da Director General ɗinsa na campaign da sauran shugabanni waɗanda suka zo tare da su. Kuma muna addu'a Allah ya inganta wannan haɗin kai, kuma muna addu'a yadda suka zo lafiya Allah ya mai da su gidansu lafiya. Allah ya ƙara wa madam lafiya da sauran iyayenmu da suke a wannan jiha gabaki ɗaya aljanna. Kuma mu ma namu zuwan ya zo, to Allah ya sa mu cika da imani. Jama'a, salamu alaikum.
Sai nan.
To, salamu alaikum jama'a. Barkanmu da yamma. Yau gani a gidan babban yayana, ɗan uwana, wanda muka saba yanzu shekara 21 nake ji, zan ɗauka daidai, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Babban yayana ya mun waya ɗazu, kuma da yake ni ƙani ne mai ladabi da biyayya, na ce dole zan tafi gidansa, zan kawo ziyara na ban girma da gaisuwa, kuma mu tattauna lamarin da suka shafi jiharmu, jiharmu mai albarka, jiharmu ta Kano, jiharmu da muke kishinta, jihar da muke tunanin jikokin jikokinmu za su rayu su more duk abubuwan da muke tunanin dasawa a yau da kuma gobe da izinin Ubangiji. Allah ya kawo mu wannan lokaci, wannan gaba wanda dole mu dubi kanmu, mu dubi Allah, mu dubi gaskiya, kuma mu ga yadda za mu kawo al'ummarmu mafita. Yadda ya faɗa, hakikanin gaskiya ana cikin mawuyacin hali, Kuma ba sai na faɗa ba, kowa ya sani jiki magayi. Zaɓe ya zo, kuma lokaci ne wanda al'umma ya kamata su fito mu ga yadda za a yi. Mun zo yanzu mun fara tattaunawa, ba mu cimma matsaya ba tukuna, amma na san nan da kwana ɗaya, biyu, uku da izinin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, saboda al'umma mu na jihar Kano, insha Allahu za mu fidda matsaya wanda nake gani kuma nake addu'a nake fata zai zama alheri gare mu, musamman kuma ya zama alheri ga al'ummar mu baki ɗaya. Ina godiya musamman yayana, kuma ga al'ummar mu baki ɗaya. Kuma ina addu'a Allah ya shiga wannan lamari. Ina addu'a ko menene za mu fitar da shi daga ƙarshe, ya zama ba san mu ba ne ba, abin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yake so ne, kuma abin da zai zama alheri ga al'umma baki ɗaya. Assalamu alaikum.